Bismillahir Rahmanir Rahim. Majnuni kashi na 28. Na shirya cikin atamfa jaba mai ruwan ganye, kuma ɗinki ya yi min cif a jikina. Mai kawai na shafa tare da fesa ɗaya daga cikin turarukansa da ke jibge a kan madubi. Na gabatar da sallar asuba da ta wuce ni kafin na rarrafa na hau gado na kwanta. Bacci ne fal a cikin idona. Ga wani irin ciwo da jikina ke min, abu dai 10 da 20 sun dabaibaye ni. Jiya dai na yaba wa aya zaƙinta, har bana so na tuna gumurzun da muka yi saboda tsigar jikina ce take tashi. Amma na gode wa Allah da ni'imar da ya min. Duk isar mace mutuncinta ta kai darajarta gidan mijinta. Na yi farin ciki da ya same ni cikakkiyar mace, kuma yanda na fahimta ya samu gamsuwa da ni ko ga irin addu'ar da yake min tare da ɗaukar min alƙawari iri-iri. Cikin zuciyata nake addu'ar Allah ya sa hakan yake a zuciyarsa, dan gaskiya bana ƙaunar kishiya, duk da na san umarni ne na Ubangiji, amma ni kam na fi buƙatar na zauna ni kaɗai da mijina. Tare suka shigo ɗakin da Hajiya, sai na yi saurin rufe idona. Kunya nake ji kada ta fahimci wani abu ya faru. Ashe zuwa yayi ya faɗa mata abin da yake da akwai. Shine ta shigo ta duba ni. Kamar na fashe da kuka saboda takaici. Ban iya cewa komai ba saboda nauyi da jan kunya. Baccin ƙarya na tsira. Ina jin suna ta maganganu na lub. Sai da ta fita daga ɗakin sannan na buɗe idona na kalle shi. Yana zaune kusa da ƙafafuna yana waya. Cikin dabara na tashi zaune na ɗan jingina da fuskar gadon. Ganin na tashi ya sanya ya katse wayar ya kalle ni. Cikin kulawa ya ce, "Sannu, kin ga yanzu Hajiya ta fita ta shigo duba ki." Zumbura baki ne tare da faɗin, "Me yasa ka faɗa mata? Wani abu ya faru a tsakaninmu." Me yasa ba zan faɗa mata ba bayan ta damu da na yi aure na haihu, sannan kuma yanda kike kuka da gurin shi ya bani tsoro. Na je na sanar da ita ko da wani taimakon da za ta yi mana. Ya faɗa idon sa a tsaye a kaina. Na ce, "Gurin fa zai disashe insha Allahu." To Allah ya yarda. Amma na yi waya da likita na, duk na yi masa bayani abin da ke da akwai. Ya bani tabbacin cewa idan ana buƙatar gurin ya zama normal sai an ƙara wani abin. Shine na ce ko za ki bari na yi wani yanzu ko da sau ɗaya ne. Ban gane ba, na faɗa gabana na dukan uku uku. Dan gaba ɗaya hankalina ya tashi jin abin da yake faɗa. Sai ya fashe da dariya yana kallo na. Ganin haka yasa na juya masa baya domin na fahimci tsokana ta yake. Da sauran dariya a tare da shi ya riƙe hannuna da faɗin, "Da wasa nake miki my love. Ba zan miki komai ba sai gurin ya warke insha Allahu." Ba tare da na juyo ba na ce, "Ka tabbata?" Shiru ya bai amsa ni ba. Shukura ta shigo ɗakin da sallama a bakinta, shine ya amsa. Ni kuma kunya ta sanya na rufe idona ina ƙoƙarin ƙwace hannuna da ke cikin nasa ya riƙe da kyau. Ɓangaren Shukura kuwa, ganin ta kwance lakadan a gadon asibitinta, a gadon mahaifinta, sai wani baƙin ciki ya turnuƙe ta. Gashi kuma a zaune ya kusa da ita, hannunsa cikin nata, kamar ta kurma ihu saboda takaici. A sanyaye ta ajiye kwandon abincin da ke hannunta ta ce, "Daddy, ina kwana?" Ya amsa cikin kulawa yana nazarin fuskarta domin ya hango damuwa a tare da ita. Sai da ta daure zuciyarta sannan ta ce, "Antina, ina kwana?" Ba tare da na kalle ta ba na amsa da lafiya lau. Daga haka ban ce komai ba, amma cike nake da mamaki. Ya aka yarinyar ta sako har take gaishe ni? Ta ce, "Daddy, Hajiya ta ce na kawo muku abin karin kumallo idan anti ba za ta iya saukowa ƙasa ba." Hankalinsa gaba ɗaya yana kaina ya ba ta amsa da cewar, "To babu laifi hakan." Hanyar fita ta nufa cikinta duk a sanyaye, sai kuma ta kasa daurewa ta tsaya tana kallon sa kafin ta ce, "Daddy, ya maganar da muka yi da kai kwana 2 da ya wuce?" Ya ce, "Wace magana kuma?" Domin shi ya ma manta sun yi wata magana. Ta ce, "Akan dawowar momina ɗakinta da kuma alƙawarin da kai min." Tsawa ya buga mata tare da nuna mata hanyar fita. "Wuce ki bani guri, shashashar banza." Da sauran gaske ta buɗe ƙofar ta fita tana share hawaye. Na kalle shi sai na ga duk babu walwala a tare da shi. Na ce, "Ya za ka kore ta har kana yi mata tsawa? Kada fa ka janyo min baƙin jini, Shukura ‘yarka ce, bai kamata ka yi haka ba." Babu fara'a tattare da shi ya ce, "Ke a ganin ki abin da ta yi ya dace?" Ido na tsira masa da faɗin, "Magana kai da ita har kai mata alƙawari, laifi ne dan ta sake tuntuɓar ka da maganar?" Ya ce, "A'a, ni ban yi mata alƙawarin dawo da mamanta ba. Ta dame ni da maganar sai na ce mata zan duba na gani. Dama abin da nake so na ji kenan daga bakinsa." Sai kawai na yi shiru, raina gaba ɗaya ya ɓaci. Ban san me yasa ba, haka kawai nake jin kishin matan da ya tarayya da su, duk da cewa a yanzu ba sa tare, amma haushinsa nake ji sosai. Shiru ɗakin yayi na 'yan mintuna kafin ya kalle ni da cewa, "Ki tashi ki ci abinci, ga farfesu na Hajiya ta miki." Yana ƙoƙarin buɗe flask ɗin da yake magana. Motsi ban yi ba, ballantana ma ya sa ran zan sako na ci wani abu. Ya gaji da maganarsa ya haɗa shayi da kansa ya karya ya sha kafin ya zuba farfesun ya dangwala da biredi. Cikin baccin da ya fara fusgata na ji shi yana laluban hannuna da ke cikin bargo ya saka min wasu takardu. Tashi zaune za mu yi magana ne," ya faɗa babu wasa a muryarsa.
Sai da na mula tukunna na tashi zaune, har yanzu na kasa sakin fuskata, duk na damu jin maganar dawo da uwar gidansa. Cikin nazari ya ce, duk kin sauya fuska saboda wani dalili mara tushe, kada fa ki damu. Na riga na shafe babin Fatima a rayuwata, domin da zan dawo da ita to da tun kafin na aure ki na dawo da ita, don haka ki samu natsuwa. Daurewa ne na ce, waye ya faɗa maka na damu? Kaina ne fa yake min ciwo, ba wani abu ba. Murmushi kawai ya tare da faɗin, ai na gane ana ƙaunata yanzu tunda na ga kishi ƙarara a cikin idonki. Shashantar da maganar ne ta hanyar faɗin wannan takardun fa, ya ce naki ne. Na tsira masa ido domin ya yi min ƙarin bayani. Ya fuskance ni sosai kafin ya ce, kasancewar na samu abu mai mahimmanci a gurinki, ya sa na miki wannan kyautar takardu. Takardu biyu ne a hannunki, akwai na gidan mai da kuma na rumfar kasuwa da ke Kwari. Yanzu haka ana ci gaba da hada-hada na kasuwanci a kowane sassa. Abin da aka samu duk ya zama mallakinki. Ina miki fatan alkhairi. Na kalle shi da mamaki mai yawa a tare da ni. Na ce, saboda kawai ka samu budurci a tare da ni zaka bani gidan mai sukutum? Na yi mai da shi to? Sai ya ɓata fuska da faɗin, ba wai ba ne a gurina. Kuma budurcin ki ya cancanta da komai, domin zan iya tattare duk abin da na mallaka a duniya na baki saboda farin cikin da kika sanya ni a ciki. Saboda haka ki ɗauki al'amarin da muhimmanci, ki kuma sa a ranki cewa kin bani abu mai daraja wanda bani da abin da zan biya ki da shi. Gaba ɗaya jikina ya yi sanyi da kalamansa, kawai na riƙe takardun tare da zuba masa ido. Ni dai ban ga abin da zan yi da gidan mai ba, na laifin rumfar kasuwar. Kira ne ya shigo wayar sai ɗauka, nan na je yana faɗin, insha Allahu gobe zan shigo Kano ɗin, sai a san yadda za a yi. Na ce dan Allah mu tafi tare. Girgiza kansa ya da faɗin, za ki je amma ba yanzu ba, sai kin yi nauyi. Sai na rasa inda maganar ta nufa, sai na yi nauyi kamar yaya. Ya katse tunanina ta hanyar faɗin, kina buƙatar zama a wannan sashen ko za ki koma naki, domin na riga na gama shirya komai. Girgiza kai na yi da cewa a'a, gwara nan ɗin. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa shikenan, abin da kika zaɓa shi za a yi, kuma shine zaɓina. Yini cir muka yi a ɗaki, sallah ce kawai take fitar da shi, amma na samu kula sosai daga garinsa. Sai dai na kasance cikin fargaba da damuwa domin damuna ya dinga yi taɓa nan taɓa can, da jikina ciwo yake min, musamman ƙirjina zafi yake min sosai irin na rashin sabo. Ban san me yasa ba, gaba ɗaya hankalinsa ya fi karkata a gurin. Haka yayi ne yana lagudar min jiki. Ni sam bana jin daɗi saboda tsoro, shi kuwa jikinsa har kakkarwa yake. Duk yanda ya so na yarda ya yi irin na jiya, na ƙi yarda da shi domin ba zan amince ya dawo min da ciwo sabo ba. Wannan dalilin ne yasa ya damu ƙirjina kamar zai raba ni da su, sai zafi suke min musamman numfas ɗina. Bayan fitarsa sallar magariba, na daddafa na shiga ban ɗaki na yi wanka tare da shiga ruwan ɗumi, na ɗauro alwala na fito. Akwatin kayana na buɗe na ɗauko doguwar riga milik mai adon duwatsu da hula. Sosai rigar ta yi min kyau kuma da ka gani tana da tsada. Na sa a jikina a take ta zauna ta kuma fitar min da surori kamar na cire na sanja domin ina gudun abin da duk zai gani a tare da ni da zai tayar masa da hankali. Haka dai na haƙura na zauna da rigar a jikina. Bayan na gabatar da sallar isha'i, yunwa ta addabi cikina. Gashi an sauka da tarkacen kwanukan abincin rana, babu komai a ɗakin. Firijin da ke gefen gado na buɗe, nan na ga lemuka kala-kala da fresh milk da yogurt sun yi sanyi sosai. Na ɗauko fresh milk ɗin guda ɗaya, na mayar da firijin na rufe. Ina ƙoƙarin buɗe robar madarar ya shigo ɗakin. Da sallama a bakinsa na amsa, hankalina na kan madarar da ke hannuna. Gefe na zauna tare da zagaye ƙuguna da hannunsa. Cikin kunne na ya ce min, na san dole ki buƙaci abinci. Ban san wani irin hali gare ki ba. Murmushi kawai ne ina ɗan janye jikina daga nasa domin ganin kamar yana so ya zurme. Bai damu da abin da na yi ba. Ya fito da wayarsa ya kira Shukura tare da bata umarnin kawo abinci. Minti 5 a tsakani ta buga ƙofar ɗakin. Ya tashi ya buɗe mata amma bai yarda ta shiga ɗakin ba. Ya karɓi kayan abincin, ita ma bata ce komai ba, ta juya ta tafi jikinta duk a sanyaye. Wai yau ita ce ta zama tamkar 'yar aiki a gidan ubanta. Ita take wa wata ƙasƙantacciya bauta. Kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata, da gudu ta shige Hajiya da ke zaune a falo. Ta buɗe ɗakinta ta zube a gado, tana kukan baƙin ciki. Yadda daɗin nata ke rawar jiki akan musakar yarinyar shine abin da ya fi tsaya mata a rai. Ko a mafarki bata taɓa tsammanin hakan za ta faru ba. 'Yar talakawa kuma miskiniya ita ce take juya kowa a gidan. Gaskiya dole su yi wa tufkar hanci. Wayarta ta ɗauka ta kira mominta, duk ta shaida mata abin da yake faruwa. Hajiya Fatima hankalinta ya tashi ainun. Nan ta ajiye a ranta cewa yarinyar shiga ta yi ta fita har ta samu nasarar mallake zuciyarsa. A yanda ta san halinsa a can baya, mutum ne shi mai tsare gira wanda baya son raini. Amma yau ƙanƙanuwar yarinya marar galihu ita ke juya shi a gidansa. Lalle da sake dole ta shirya wa al'amarin. Tare muka ci abincin yana ta tsokana ta, ni dai kawai nake iya cewa Saboda gaba ɗaya jikina a mace yake, ga bacci da gajiya sun dabaibaye ni. Wanka ya shiga ya fito, ina kwance ina kallon sa. Ya shirya cikin suit wanda suka yi masa kyau ainun. Kasa ɗauke ido na ne daga kansa har ya ƙaraso kusa da ni, yana gyara gilashin da ke sakaye da idonsa. Ya yi murmushi tare da faɗin, "Na yi kyau ne?" Ajiyar zuciya kawai na sauke, na tashi zaune tare da riƙe hannunsa a maraice na ce, "Za ka tafi Kano ka bar ni?" Ya sassauta fuska da faɗin, "Ki kwantar da hankalinki dan Allah, kada ki yi min asarar hawayen nan, kar ki bari su zuba, kin ji ko? Na yi miki alƙawari insha Allahu za ki je Kano a kurkusa, domin ni kaina tafiyar dole ce, amma komai dare a gida zan kwana." Jan abin da ya ce ya sa na sassauta fuskata tare da ƙoƙarin mayar da hawayen da ke ƙoƙarin zuba. Na ce, "Shikenan, Allah ya kiyaye hanya." Ya amsa da amin, fuska a sake ya ce, "Ba ki da saƙo gurin baban baba?" Dariya ya bani, na ce, "Ga kanan a zaune a gabana, zan dai sake jaddada maka cewa ka kula da kanka kuma banda kallon mata." Dariya ya sa tare da jan karan hanci na ya ce, "Ni mata ba sa damuna tunda ina da ke bana ganin kowa." Tsira masa ido na ina nazarin maganarsa, mafi akasarin mazan nan ba su da alƙawari. Ba na so na saba da daɗin bakinsa na saki jikina da shi ya aikata min halinsu. Ganin kamar ina masa kallon zargi ne yasa ya dubi agogon da ke ɗaure a hannunsa, 9:30 na safe. Da sauri ya miƙe tare da riƙe hannuna muka sauka ƙasa. Hajiya na zaune ita kaɗai tana kallon Sunna TV. Zuwan mu gurin yasa ta faɗaɗa fuskarta da fara'a. Na tsugunna har ƙasa na gaishe ta, ta amsa cike da farin ciki kafin ta kalle shi da cewa, "Na ga ka a shirye, da fatan dai ba wani guri zaka je ba." Ya ce, "Kano na nufa insha Allah, amma ba kwana zan yi ba, zan dawo yau in Allah ya yarda." Ta ce, "To ko da na ji, ai ya kamata ka ɗauki hutu domin ka samu nutsuwar gabatar da komai. Domin so nake na samu jika da wuri." Tsakani da Allah ta faɗi maganar. Maganar ta bashi dariya ce, "Hajiya, ai haihuwa ta Allah ce, zama na a gida ba shi zai kawo haihuwa da wuri ba, komai lokaci ne, amma muna ta addu'a insha Allahu rabon a kusa yake." Cikin damuwa ta ce, "Alhaji Habu, halinka na sani da son kuɗin tsiya, kai kenan yawo a sama, ka je nan ka je can. Ai gara kuma ku zauna a gida ka samu 'ya'yan da zaka tara wa dukiyar." Ya dinga ƙirƙira dariya yana kallon ta, ni ma na shagala gurin kallonsa da mamakin yanda yake dariya. Nan na gaskata maganar da suke bata shafe ni ba, domin da na ga damuwa a fuskar Hajiya sai jikina yayi sanyi. Duk da ban ji abin da suke tattaunawa ba, na tsargu shi yasa na kasa sakin jikina a gurin. Amma yanzu ganin yana dariya yasa na samu kwanciyar hankali, tabbas maganar da suke bata shafe ni ba. Ya kalle ta tare da faɗin, "Ina Shukura ne? Ban ji motsinta ba." Ta ce, "Au, ka ga na manta wallahi, ta bani sallahu. Ganin baka fito ba, ta ce na faɗa maka cewa ta je filin jirgi ɗauko mamanta, wai ta dawo." Ya ɓata fuska da faɗin, "Shukura ba ta jin magana Hajiya, na raba ta da Fatima amma ta raina magana ta." Murmushi ta ce, "Ai haka ba zai yiwu ba, domin dai babu wanda ya isa ya raba uwa da ɗanta. Addu'a kawai zaka ci gaba da yi mata, Allah ya shirya mana ita, amma yana da kyau ka zauna da ita lalle ta fitar da miji daga cikin masu neman aurenta." Ya ce, "Kwanaki na zauna da ita akan haka, amma insha Allah a karo na biyu zan sake zama da ita domin na ji a wacce matsaya ta tsaya, domin ba za ta mayar da ni ƙaramin mutum ba." Ta ce, "Hakan yayi, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." Ya amsa da amin tare da kallo na ce, "Sai na dawo ko?" Cikin natsuwa ne masa fatan alheri tare da dawowa lafiya. Ya kama hanyar fita, sai duk muka bi shi da kallo har ya buɗe ƙofa ya fita. Ganin fitowarsa ya sa escort ɗinsa gaishe shi, amsa da kulawa. Ɗaya ya karɓi ‘yar jakar da ke hannunsa ya wuce, sai suka rufa masa baya. Kafin ya shiga mota sai duk ya gaisa da ma'aikatan da ke harabar gidan. Sule da shi za a yi tafiyar domin amintaccen yaronsa ne kuma direbansa. Shi ya buɗe masa motar ya shiga, escort ɗin suka zauna kusa da shi, sannan Sule ya zauna a mazauninsa ya ja motar. Masu tsaron ƙofar suka yi masa fatan alheri tare da dawowa gida lafiya. Kusan zaman kurame muka yi ni da Hajiya domin biye min ta yi, ganin duk maganar da ta yi min ba na iya tanka mata sai da um ko a'a, domin gaba ɗaya nauyi da kunyarta sun hana ni sakat a gurin. Har gwara zama a saman na ɗan fi sakewa. Ganin haka ya sa ta yi min shiru ta ci gaba da kallon TV amma da murmushi a fuskarta. Shigowar su falon ya sa gaba ɗaya muka kalli bakin ƙofa. Hamshakiyar mace ce tana sanye da sutura ta alfarma. Kallo ɗaya ne mata gabana ya faɗi. Ganin Shukura riƙe da akwatin kayanta ya sa na gaskata cewa mamanta ce. Gaba ɗaya falon ya cika da masifaffen ƙamshin turarenta. Ta ƙaraso ta zauna kan kujera tana yatsine fuska. Da ƙasan ido nake kallon duk motsinta, magana suke da Hajiya wacce ban fahimci komai ba tunda a hankali suke yi. Kawai dai na ga bakinsu yana motsi. Kallonta ne a karo na biyu tun bayan zamanta a gurin. Wayayyiya ce daga gani, ga haƙoran makana ƙasa da sama, wuya da hannuwanta uban gwal ne masu nauyi. Mayafi da ɗan kwalin kanta ta cire ta ajiye. Nan na ga uban gashin doki a kanta an yi mata kitso da shi. Duk sai na raina wayanta domin ni a rayuwata na tsani ƙarin gashi, da alama kuma tana shafe-shafe domin farin gaskiya.
Farin gaskiya ya fita daban. Gajera ce don na fi ta tsayi, amma a cike take ta ko'ina. Hakan bai dame ni ba saboda na san babu abin da za ta nuna min na daga siffa. Hajiya ce ta katse tunanin da nake ta hanyar faɗin, "Shukura, Fatima tana magana." Sai na yi saurin kallonta tare da aro jarumta na ce, "Sannu da zuwa." Ta amsa tana min wani irin banzan kallo kafin ta ɗauke kanta ta ce, "Hajiya, don girman Allah, me abin so a tare da wannan miskiniyar?" Kalmar ƙarshe kawai na iya tsinta a cikin bakinta. Raina ya ɓaci matuƙa, amma ban ce komai ba. Kawai na yi shiru ne domin na ga matakin da Hajiyan za ta ɗauka. Babu walwala a fuskar ta ce, "Fatima, ba na son neman fitina, don Allah ki kama girmanki. Babu ruwanki da yarinyar nan, zaman aure take yi."